إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, muna karatu ne a cikin littafin Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradati Dunya bi Amalil Akhirah, wato hasken ikhlasi, hasken yin abu dan Allah, hasken da ke tattare da nufatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da dukkanin ayyukan da kake yi, da kuma duhunnai ko duhun da ke tattare da nufatan duniya da aikin lahira. Ya zama da cewa ayyuka ne wanda ya kamata ka yi shi don neman yardan Ubangiji, don neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, don neman fuska ta Ubangiji, don neman sakamako gobe kiyama, don samun kyakkyawan rayuwa a gobe kiyama, sai kuma ya zama da kana neman kyakkyawan rayuwa da wannan aikin a nan duniya. Fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda malam yayi wannan littafi ne a ƙarƙashin haske na Alƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Littafin Imam Al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Idan ba a manta ba, kamar yadda muka ambata satin da ya gabata cewa littafi ya zo ƙarshe ko littafi ya zo gangara, kuma wannan karatun shine idan muka yi shi yau za mu tafi hutu insha Allah. Zai zama da sai bayan mun dawo hutu za a zo a ƙarasa, zai zama bai wuce falle 10 ba abin da zai rage insha Allah. Ina jin fallen karatun ma bai kai 10 ba. Idan mun dawo hutu sai mu karkare shi, sai mu shiga sabon littafi insha Allah. Idan ba a manta ba, muna al-matlab sabi', abin nema na bakwai, kuma shine abin nema na ƙarshe a cikin wannan littafi, wanda ƙarƙashin shi malam zai lissafo mana ababe masu yawa kusan guda 15. Idan ba a manta mun ɗauki ababe guda huɗu a cikin 15 ɗin, saura wurin 11 kenan. Malam ya ce turqu tahsilul ikhlas wa ilajur riya, wato hanyoyin da ake bi a sami ikhlasi, hanyoyin da bawa zai bi yayi abu dan Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma hanyoyin da bawa zai bi wurin ganin ya cire kansa, ya nesanta kansa daga yin abu ba dan Allah ba. Idan ba a manta ba, mun kawo abu na farko inda mala yake cewa shine ma'rifatu anwa'il amali lid-dunya, shine bawa ya san nau'ukan ayyukan da idan aka yi su za a ce to wannan aikin an yi su ne don duniya. Mala ya ce wa anwa'ir riyakum, da kuma nau'ukan riyan shi kansa, wa aqsamuhu, da kuma karkasuwansa, wa dawafi'uhu wa asbabuhu, thumma qat'iha wa qala'i uruqiha. Mala ya ce wa taqaddamat hadhihi ad-dawafi' wal asbab, wanda wannan duka idan an tuna a karatutukan baya mun yi wa'annan. Abinda mala yake nufi shine ka koma baya, ka koma karatuttukan da muka yi a baya, sai ka dubo nau'ukan riya, karkasuwansa, abubuwan da suke tunkuɗa bawa su sanya shi ya dinga yin abu ba don Allah ba, sababban hakan. Sannan sai in ka gama tattaro su kai karatu, to sai ka sanya fatanyinka ko zartanka ko diganka ka sassaƙe wannan abubuwan duka tun daga tushensu. Kenan ka kakkaɓe nau'ukan da ke kawo riyan, karkasuwansa, abin da ke tunkuɗo ka yi riyan duka ka sassare su, bi ma'ana ka nemi musu hanyoyin da zaka nisanta kanka daga yin abu ba dan Allah ba. Sannan mun yi na biyu shine ma'rifatu azamatillahi ta'ala, sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka ambata cewa muddin bawa ya san girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya san waye Allah, ya san girman Allah, ya san abin da Allah zai iya yi, ya san kuma shi ɗin wane ne shi, kasawansa, rauninsa, bukatuwansa zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan zai sa kawai ko me zai aikata a duniyan nan to yayi dan Allah ba dan wani mutum ba.
Domin shi Ubangijin ya fi ƙarfin a yi abu ba don shi ba, ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin kowane bawa. Saboda haka ya wuce a ce bawa na yin abu dan wani ba dan Allah ba. To shine ma'rifatu azamatillahi ta'ala bi ma'rifati asma'ihi, ta hanyar sanin sunayen Ubangiji. Mun ambata cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, Allah yana da sunaye, yana da siffofi. To mala ya ce bi ma'rifati asma'ihi wa sifatihi, ka san sunayen Allah kuma ka san siffofin Allah. Yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a shine Allah yana da sunaye kuma Allah yana da mene? Siffofi. Hal tasma'u lahu samiyya? Shin ka taba jin wani mai suna irin na Allah? Babu. Domin idan ka ɗauki dukkanin sunayen Allah da siffofinsa, za ga wani baya tarayya a cikinsu. Domin shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba daidai yake da bayansa ba, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Inda muka ambata cewa Allah yana ji, Allah yana gani. Ganin Allah ba irin ganin ka ba ne, ba irin gani na ba ne, ba irin ganin ku ba ne. Jin Allah ba irin ji na ba ne, ba irin jin ku ba ne, ba irin jin kowa ba ne. Domin kai akwai abin da baka iya ji, shi ko Ubangiji babu abin da baya ji. Kai akwai abin da baka iya gani, shi ko Ubangiji babu abin da baya iya gani. Allah na da iko akan komi, kai ko ba akan komi kake da iko ba. Ba su ko mun gane wannan ba. Domin ambaci wannan wa af'alihi da ayyukansa, kai mishi ma'rifatan sahihatan mabniya ala fahmil kitabi was sunna. Kai ma wa'annan siffofi ta Allah subhanahu wata'ala da sunaye na Allah subhanahu wata'ala da ayyuka na Allah subhanahu wata'ala, kai musu fahimta da sani ingantacciya, irin sanin da aka gina shi akan fahimtar magabata, fahimta na Ahlus sunna wal jama'a, fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fahimtar Imamu Abu Hanifata, Imamuna Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, fahimta ta irin su Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, kai mace fahimta irin su Imamu Ahmad ibn Hanbal, haka maluman da suka zo bayan su har zuwa su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, duk kai irin wannan tambayar na magabata na ƙwarai, ba fahimta irin na sufaye ko fahimta na ainihin alfiraqu dalla ba, a'a, fahimta ta sahabban manzon Allah. Shine yake cewa wa af'alihi ma'rifatan sahihatan mabniya ala fahmi alkitabi was sunnah, kai shi akan fahimtar alqur'ani da sunna, ala madhhabi ahli sunnati wal jama'a. Kun ji ko? Akan mazhab, tafarki, hanyar magabatanmu ahli sunnati wal jama'a. Fa innal abda, domin shi bawa, idza Arafa anna Allah wahdahu, in ya san cewa Allah shi kadai huwa alladhi yanfa'u wa yadurru, Allah ne kaɗai yake iya amfanarwa, Allah ne kaɗai yake iya cutarwa. Duk wanda yake tunanin zai amfane ka, idan Ubangiji bai ba shi dama ba, ba zai iya amfanan ka ba. Inda dukkanin al'umma tun daga na farko har zuwa na ƙarshe za su taru a wuri ɗaya don su amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai da komi ba sai da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su iko. Hakanan da al'umma tun daga na farko har zuwa na ƙarshe za su taru akan sai sun cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta maka. Rufi'atul aqlam wa jaffatus suf. So da bawa ya san cewa Allah shine allazi yanfa'u wa yadurru, Allah ne yake amfanarwa, Allah ne yake cutarwa, Allah ne yake ɗaga mutum, Allah ne yake ƙasƙantar da shi, Allah ne yake ɗaga maka martabanka, Allah ne in ga dama sai ka kai can sama sai Allah ya dawo da kai ƙasa. Duka wannan nufin ya na Ubangiji. Za ga wani mutum ana ƙoƙari babu dare, babu rana, babu yini, ba a yin bacci wurin ganin sai an kada shi, sai an murƙushe shi, sai an kai shi ƙasa, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai nufaci haka ba, sai kaga yana nan daram dam dam, babu yanda za a iya da shi. Kalla ko da 'yan siyasa ne, wani ana so da yanda za a yi sai an cire shi akan kujera. Idan ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta mishi lokacin da zai sauka a wannan kujeran ba, duk ku gama kulle kullen, ku gama surkullen, a gama bin bokaye da malaman tsubbu da malaman duba, a gama kashe kuɗaɗen, a kama kafa akan a wurin duk wanda ake so a kama kafa a wurinsa, idan ba Ubangiji ya rubuta ya nufaci cewa wannan bawan lokacin saukan shi yayi ba, to wallahi kuna ji kuna gani, ko da ko wuta yake sawa yana narkawa a jikinku, ko da ko wani irin tsananin rayuwa ne kuka shiga a ƙarƙashin mulkin sa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ba lokacin saukan shi yayi ba, kuna ji kuna gani, wallahi ba zai sauka ba. Domin Ubangiji ne ke ɗagawa, shi ke mene? Kaskantarwa. Za ga wani an taru an bi dukkan wani hanya da za a bi wurin ganin sai an ɗora shi akan wani kujera, amma Ubangiji bai nufaci haka ba, sai dai a ta kashe kuɗi, a yi duk abin da za a yi, yana nan dai ba zai hau wannan kujeran ba, domin Ubangiji bai rubuta mishi ba.
Ina fatan mun gane. To Allah shi yake ɗagawa, shi yake ƙasƙantarwa, shi yake ɗaga martabanka ya baka matsayi, idan ya ga dama kuma ya hana ka wannan matsayin. Sannan Allah shine allazi yu'ti wa yamna'u, Allah ne yake badawa yake hanawa. Ubangiji shine allazi yuhyi wa yumitu, Allah ne yake rayarwa, Allah ne yake kashewa. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce zaka rayu, to ko ana ha maza ha mata, abi duk inda za a bi, a kawo maka sara ta nan, a kawo maka hantara ta nan, a biyo maka ta nan, zaka ga an yi azdan da wani mota, ga motan yayi kulikulin kubura, motan yayi kaca kaca, ko ina ya balbalce, amma sai ga an ce maka ga wani nan ya fita daga cikin motan, ko ƙwarza ne babu. Me yasa? Dan Ubangiji bai rubuta mai ba. Ina fatan mun gane. Allah bai rubuta mashi mutuwa ba, domin Allah shine allazi yuhyi wa yumitu. Allah ne yake rayarwa, Allah ne yake kashewa. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, kamar yadda muka ambata. To malai yake cewa idza Arafa dhalika, idan bawa ya san wannan, wa alima, kuma ya sani, bi anna Allah huwa almustahiq lil ibada, yasan cewa Allah ne wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu, Allah shi kadai ake bauta masa, ba a haɗa Allah da wani abokin bauta, ba ka ɗaukan siffan Allah ko ƙwara ɗaya ka ba mu wani abokin halittansa, domin Allah shine lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, Allah bai da wanda yake kama da shi, Allah bai da wani tamkar shi. Shi sanya yana daga cikin mafi kafircin zance shine ka ce ma wani daga cikin halittun Allah ka siffanta shi da siffan lam yalid wa lam yulad, ka ce wai shi ma bai haifa ba, ba haife shi ba. Wannan siffa ce ta Allah. Daga sanda ka ce ma wani bai haifa ba, ba haife shi ba, ka mai da shi Ubangiji. Daga sanda kuma ka mai da shi Ubangiji, ya zama ɗagutu, domin tagut shine kullama ubida min dunillah min ma'budin aw matbu'in aw muta', wannan suna yake ce matagutu. Saboda ka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine bi anna Allah huwa al-mustahiq lil ibada wahdahu la sharika lahu. To duk wanda ya da haka, fasayuthmiru dhalika ikhlasan wa sidqan ma Allah, wannan zai haifan masa, zai gadar masa gasgata Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zai gadar masa gaskiya wurin bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma zai gadar masa ikhlasi da yin abu dan Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda min ma'rifati anwa'i tauhidi. Wannan kuma da yake cewa ya zama wajibi bawa ya san nau'ukan tauhidi. Mun ambata mun ce tauhidi ya kasu gida nawa? Gida uku. Akwai tauhidi na rububiyya, akwai na uluhiyya, akwai na al'asma was sifat. Akwai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukan bayinsa, ya zama da cewa bayi ba sa dogara da komi sai wa? Sai Allah. Ba sa neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Ba sa neman tsari daga wurin kowa sai wa? Sai Allah. So akwai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukan bayinsa, sannan akwai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukansa shi Allah, sannan akwai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sunayensa da siffofinsa. To ba ya zama wajibi ga bawa ya san nau'ukan tauhidin nan ma'rifatan sahiha salima, yi musu sani, sani ingantacciya, sani kubutacciya, sani wanda ba a cakuɗa shi da bid'o'i da wasu fahimtoci wanda suka saba ma Alkur'ani da sunna ba. Domin akwai fahimtoci da yawa zaka ji mutane suna ambata su har a wurin karatuttuka, amma idan ka ɗauko fahimtocin da maganganun ka ɗora su akan fahimtar Alkur'ani da sunna, sai ga tsakaninsu da wannan kamar sama da ƙasa. Abinda Alkur'ani ke koyarwa daban, abinda su wa'annan malumin suke ambatawa daban. To ya kamata mu ji tsoron Allah, ilimi amana ne. Kakka yadda ka koyar da al'umma ilimin da ba shi aka cika koyar da su ba. Ya kamata ka koyar da al'umma ne abinda Allah ya faɗa a cikin littafinsa, abinda manzansa sallallahu alaihi wa sallama ya ambata a cikin ingantattun hadisai, domin hadisai su suke fassara mana Alkur'ani. Sannan kuma kai fahimtar Alkur'anin nan da wa'annan ingantattun hadisan a bisa ga fahimtar ɗaliban farko, su ne sahabban manzan Allah, domin su ne aka yi wahayin suna nan, wanda aka yi ma wahayin yana nan, ya bayyana musu wahayin da aka yi, ya musu bayanin me ake nufi da wahayin. Idan har fahimtar ka ya saba ma nasu, to sai mu ajiye naka, sai mu ɗauki nasu, domin nasu ne gaskiya, naka ƙarya ne, domin nasu ne ingantacce, naka kuma ba ingantacce ba ne. Domin nasu sun shawo shi ne daga bakin da baya ƙarya, shine bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah an shayar da shi ne daga bakin da baya ƙarya, shine mala'ika Jibrilu, dan aikin Allah zuwa ga manzanninsa. Sannan shi ma mala'ika Jibrilu ya shayo ne daga ubangijin talikai ga baki ɗaya, shi ya gaya mai, shi kuma ya gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya gaya wa sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, har ilimi ya zo mana.
So da haka ana fahimtar Alƙur'ani da sunna ne a bisa ga fahimtar magabata, ba bisa ga fahimta na ko naka ko na malami na ko na malamin ka ba. Idan malami na ya saba ma fahimtar magabata, zan ajiye maganar malami na ne in ɗauki na magabata. Idan malamin ka ya saba ma fahimtar magabata, kai ma ka ji tsoron Allah, ka ajiye maganar malamin ka, ka ɗauki maganar malamin malamai, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan shine abu na biyu da malai ambata kamar da muka yi a karatun baya. Sai abu na uku da malai ambata shine ma'arifatu ma a'addahu Allah fi daril akhirah. Bawa ya san abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi tanadin sa mabayi gobe kiyama. Ranar alkiyama ana kiran shi da yawmuddin ko yawmut taghabun, yawma tubla sara'ir, alhaqa, as-sakha, at-tammatul kubra, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Duk yanda kake ganin alakan uwa da ɗa, ranar alkiyama babu shi babu ita. Duk yanda kake ganin alakan uba da ƴaƴayensa, ranar alkiyama kowa nafsi nafsi yake, kowa ta kansa yake. Wannan bai san ganin wannan, saboda kada ya zama akwai haƙƙin wani a wurin wani ya zo ya amsa a ranar, kowa na gudu ne. Kalla dai alakan yanda kake da matanka tun kafin an yi aure, yanda kuke soyayya, ana kashe kuɗin kati, kuɗin data, ana bin bango yanda ka san kadangaru ana taɗi. Duk a gama wannan abin, ka auro ta, ku zo ku samu zuri'a, kuna son junanku, kuna kula da zuri'anku, kuna musu tarbiyya. Wallahi a ranar nan babu ita babu kai, kowa yana gudu ne. Wannan ranar shine yawman yaj'alul wuldana shiba, ranan da yaro yake yin furfura. A ranan ne mace mai ciki za ta haifi ɗanta. A ranan ana haifan ɗan yana fitowa duniya, zai fita daga cikin maman, a ranan zai fara tafiya, a ranan zai girma, a ranan zai tsufa, a ranan zai yi furfura, babu shi babu uwar shi, ya kama gaban shi. Idan bawa ya san akwai wannan ranan, kuma rana ne wanda dukkanin halittu tun daga na farko har na ƙarshe za su tsaya a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zai ma kowa sakamako akan abin da ya aikata. Tun daga sanda ka balaga aka buɗe maka fayil ɗinka a wurin Ubangiji, za a maka tambayoyi akan duk abin da ka aikata har zuwa ranar da ka koma zuwa ga Ubangiji. Za a sauko da rana daidai kan bayi, kwakwalen bayi yana tafasa. Duk wanda ya san akwai wannan rana, ai ya kamata ya dinga yin abu dan Allah ba dan mutane ba. Ya kamata ya koma zuwa ga Allah ba ya dinga koma zuwa ga mutane ba. Ya kamata ya dinga neman yardan Allah ba neman yardan mutane ba. Ma'arifatu ma a'addahu Allah fi daril akhirah. Bawa ya san abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi tanadin sa a wannan rana na ƙarshe. Min na'imin, na ni'imomi ga duk wanda ya bi Allah. Allah ya yi tanadin ni'imomi masu yawa wanda ido bai taɓa ganin irinsu ba, kunne bai taɓa jin labarin irinsu ba, sannan zuciyan wani bawa bai taɓa saƙa irin ni'imomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi tanadinsa ga bayin da suka bi shi ba. Babu zuciyan wani bawa da ya taɓa saƙa irin wayannan abubuwan. Allah ya yi tanadin aljanna, ya cika aljanna da dukkanin abin da ka san rai yana so, in dai ka shiga akwai shi a ciki. Kai ya ku yan uwa, a cikin aljanna akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai ya ku yan uwa, a cikin aljanna akwai ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A yanzu ba ma ganin Allah, amma idan muka mutu muka aikata aiki nagari muka shiga aljanna, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tambaye mu a cikin aljanna, ya ce shin akwai abin da ban baku ba? Za mu amsa insha Allah, mu ce ya Allah ka ba mu komi. Sai Allah ya ce ba kwa so in ƙara muku? Sai ce ya Allah ka ƙara mu. Sai Allah ya yaye hijabin da ke tsakanin mu da shi, sai mu ga Allah. A ranar za mu ga Allah, za mu ga Allah yanda nake kallon ku kuna kallo na, haka za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan ranar sai mun ji babu wata ni'ima da ta kai ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To ma'arifatu ma a'addahu Allah fi daril akhirah min na'imin, na ni'ima. To wanda wannan ni'iman ke jiransa, wanda wannan lagwada ke jiransa. Idan kai yanzu kana damuwa ne, kaga wata yarinya an haife ta tana birkita ka, ta rikita maka ƙwaƙwalwa, ta yi scattering ɗinka. A cikin aljanna akwai mata da aka tanadan maka wanda hurun ain ka amsalin lu'lu'il maknun. Akwai wasu mata wanda na gaya muku za mu yi magana akan hurun ain insha Allah. Da littafi musamman na tanadi littafin yana nan, za mu zo mu karanta shi insha Allah. Babu abin da littafin ke magana kawai sai akan matan aljanna. Ka san dai mata abin so ne ko? Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati, sai ce minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars, dhalika mata'ul hayati ad-dunya.
Ai duk rayuwar duniya idan ba mace a ciki ai bai cika ba ai. Ai Alhaji, a baka kuɗi, a baka komi, a hana ka mace ta gari, ka shiga bala'i ai. Amma yau a ce baka da kuɗi amma kana da mace mai fahimta, wallahi sai ka ga natsuwanka daban. Baka taɓa zama ɗaya da wanda yake da kuɗin amma bai da natsuwa a gidansa. Za ka gan shi a birkice da ka san tsohon Vespa, haka za ka gan shi. Ina fatan mun gane. To bawa in ya san akwai wannan ni'iman na jiran shi, akan me zai abadan wani? Me zai baka? Me zai kare ka da shi? Shi ma mabukaci ne, faƙiri ne, nema yake yi a wurin Allah. Ta yaya kake barin mawadaci kake bin wanda yake kaskantacce? Ma'rifatu ma addahu Allah fi dar al-akhirah min na'imin wa azabin. Sa'annan akwai kishiyar ni'ima, shine azaba. An yi tanadin azabobi masu yawa, narkoki na azaba ga sunan kala-kala, nau'uka daban-daban, ba duk wanda ya saba ma Allah. Allah ka kare mu daga saba maka, ya Allah ka nisanta mu daga saba maka, ya Allah ka sanya mana san biyayya gare ka ya Allah, ya Allah ka sanya mana san bin dokokinka ya Allah, ya Allah duk abin da zai sa mu saba maka ya Allah ka nisanta mu daga gare shi. Ya Allah mun san kana da iko akan haka ya Allah, kai kadai muke roƙo, ba za mu iya, mu kaskantattu ne ya Allah, mu ba kowa ba ne, ba mu iya komai ba ya Allah, ba mu da wani dabara ya Allah, ka agaza mana, ka taimake mu ya Allah, ka ja hannunmu, ka ɗora mu akan hanyar yi maka biyayya ya rabbal alamin. To bawa in ya san cewa akwai ni'ima akwai azaba, wa hawalul maut, ya san irin abubuwan da ke mutuwa ke zuwa da shi na firgici da tsoratarwa, ana fisgan ran wanda bai bi Allah ba, wannan zai ati garka, ana fisganta. Bawa ya san akwai wannan, akwai mutuwan nan kuma dole ne. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kullu man alaiha fan, duk wanda ka gani a doron ƙasa sai ya ƙare. Allah zai gaje wannan duniya. Bawan da ya san cewa zai bar duniyan nan, ubangijin duniyan zai gaje duniyansa, kenan ya kamata ya dinga yin abu dan Allah ba dan wani ba. Ya kamata ya dukufa wurin bautan Allah, neman yardan Ubangiji, neman fuska ta Ubangiji, neman sakamako na Allah, ba neman sakamakon duniya wacce ke faniya ba, duniya mai karewa ba. Duniyan nan ko ta kare ta bakka, ko ka kare ka batta. Wa azabil qabr, da azaban kabari. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake mana bayanin abin da zai faru a cikin kabari bayan an kai bawa, an cire mishi rai, an kai ta sama, an dawo da ita, an dawo da wannan ran cikin jikin bawa. Za a zo a mai tambayoyi. Idan wannan bawa bawa ne wanda ya bi Ubangiji, zai amsa dukkanin tambayoyin da aka yi mishi. Man rabbuka, ma dinuka, man rabbuka, me addininka, menene, wane ne Ubangijinka, me za ka faɗa game da wannan mutumin da aka aiko maka, duk zai ba da amsa. Sannan daga nan zai fara ganin ni'imomi yana zuwa mashi a cikin kabari. Za a mai shimfiɗa daga cikin shimfiɗan aljanna, za a buɗe mashi ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna, za a dinga musu bisharori masu kyawo, ayyukansa na alkhairi za su dinga kawo mashi ziyara, suna taya shi fira a cikin kabarinsa. Haka wanda ya saba ma Ubangiji, shi kuma zai tadda akasin haka. Za a mashi wa'annan tambayoyin ba zai iya amsawa ba, zai ce ha ha la adri, ha ha la adri, ni ma na ji mutane suna faɗa ne, ni ma na ambata, ni ban sani ba. Sai a ce ku yi mishi shimfiɗa daga wutan jahannama. Za a mai shimfiɗa daga cikin wuta, za a buɗe mishi ƙofa zuwa wuta. Sannan zai dinga ganin munanan ayyukansa suna kawo mishi ziyara, suna taya shi hira. Shi wancan na farkon, daga sanda ya ji ni'ima ta yi mishi yawa, yana jin daɗi, sai ya ce rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, ya Allah tsaye da kiyama, ya Allah tsaye da kiyama. Shi ko wancan idan ya gani sai ya ce ka Ubangiji kada a sai da kiyama, ya Allah ka yi kiyaman nan, ya Allah haƙura ka yi kiyaman nan, saboda ya ga azaban da zai shiga. Allah ka kare mu ya Allah. To ba wanda ya san akwai wannan. Fa innal abda idza Arafa dhalika, idan bawa ya san wannan, wa kana aqilan, kuma yana cikin hankalinsa, wallahi haraba min riya ila al-ikhlas. Dole bawa ya gudu, yayi gudun fanfalaki, yana gudu, yana bin shi, yana gudu, yana tafiya zuwa ga inda ake yin abu dan Allah. Zai guje ma riya, ba zai yi abu dan mutane ba. Wallahi ƴan uwa, in dai mutum ne ko ba abin da zai tsinana maka. Idan kai mai koyarwa ne ma kake yin abu dan mutane, to ka sani wayannan mutanen da kake yin abu dan su yayin ka suke yi wallahi. A lokacin da kake yin abu dan su ne kake burge suna yayin ka ne a lokacin. Daga sanda kuma wani malamin ya zo sai su koma yayin wancan, kai kuma sai a bakka. Kaga ka gama rusa aikin ka kayi dan su, su kuma sun tattara ka sun aje ka a gefe sun kama wani. Saboda al'umma mu yayin malami suke yi.
Ba malami kaɗai ba, masu yayi suke yi kawai. Al'umma mu 'yan yayi ne. In kai mai koyarwa ne, su yi yayinka. Idan kai wani salon burutu ne, su yi yayinka. Eh, kowa su al'umma mu yayi kawai suke yi. To yaya za ka biye ma 'yan yayi kamar Ubangiji? Ka biye ma 'yan yayi. Fa innal abda idza Arafa dhalika wa kana aqilan harama min ar-riya'i al-ikhlas. Bawa zai guje daga riya zuwa ga ikhlasi. Sai abu na huɗu muka ce al-khawf min khatar al-amali lid-dunya war riya ko المحبط للعمل، فإن من خاف أمرا بقي حذرا منه فينجو، ومن خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. فينبغي للمرء بل يجب عليه إذا هاجت رغبته إلى آفات حب الحمد والمدح أن يذكر نفسه بآفات الرياء والتعرض لمقت الله. ومن عرف فقر الناس وضعفهم استراح، كما قال بعض السلف: جاهد نفسك في دفع أسباب الرياء عنك، واحرص أن يكون الناس عندك كالبهائم والصبيان، فلا تفرق في عبادتك بين وجودهم وعدمهم وعلمهم بها أو غفلتهم عنها، واقنع بعلم الله وحده. ما ليك تشيوا bawa ya ji tsoro min khataril amali lid duniya, ya dinga jin tsoron hatsarin yin aiki domin duniya, war riya, da kuma yin riya, al muhbitu lil amal, wanda yake bata wa bawa aikin sa. Fa inna man khafa amran, domin duk wanda ya ji tsoron wani abu, baqiya hadiran minhu, zai wanzu yana mai taka tsantsan da wannan abu, fayanju, wannan taka tsantsan zai yi sai ya sanya shi ya tsira. Wa man khafa adlaja, wa man adlaja balaga al manzila. Eh, duk wanda yake jin tsoro to kaga zai tafiya ya koma gida da wuri. Duk wanda ya tafiya da wuri to zai isa gida lami lafiya. Malai yake cewa fa yanbaghi lil mar'i, ya kamata ga mutum, bal yajibu alaihi, ya ma zama wajibi a kansa, idza hajat raghabatuhu ila afati hubbil hamdi, duk sanda yaje yana son a yabe shi, wal marhi, a ce ya iya, a ce babu kamansa, an yudhakkira nafsahu bi afatir riya, kullun ya dinga tunatar da kansa irin abubuwan da riya yake da shi na laifuffuka, wa ta'arud lil maqtillah, da yanda riya yake jefa bawa zuwa ga fushin Ubangiji. Wa man Arafa faqran nasi, duk wanda ya san irin buƙatuwan da mutane suke da shi, wa da'afihim, da raunin su, istiraha, wallahi zai samu sauƙi. Kama qala ba'du salafi, kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa: jahid nafsaka fi daf'i asbabir riya'i anka, kai ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari wurin ganin cewa ka kawar da dukkanin wani sababi, duk wani dalili ko sababi da zai sanya ka kai abu ba dan Allah ba. Wa haris an yakuna an-nasa indaka kal baha'im, kai duk yanda za a yi wurin ko me za ka yi inda ya shafi bauta, to ka dinga ganin kawai al'umman da suke gabanka ba su da bambanci da dabbobi. Yanda kasancewa ba za ka iya burge dabba ba, to ka dinga yin su ma ba za ka iya burge su ba. Wasu biyan, yanda ka san idan an tara maka yara babu abin da za ka yi don ka burge yaro, to haka su ma ka dinga jin dukkanin wanda yake gabanka ba wani abu za ka yi ka burge shi. Fala tufarrik fi ibadatika baina wujudihim wa adamihim, kaka bambanta a cikin ibadanka tsakanin suna nan ko ba sa nan, da suna nan da ba sa nan salo ɗaya kawai kake a ibadanka kai, ba ruwanka da suna nan ko ba sa nan. Wa ilmihim, shin sun san kana yi biha, aw ghaflatihim, ko kun gafala, ko sun gafala daga gare ka. Waqna bi ilmi Allah wahda. Mala ya ce wa billahi wahdahu, da Allah shi kadai, summa bil khawfi min hubut al amali, da kuma tsoron da bawa yake da shi na kada aikin sa ya lalace, naja ahlul ilmi wal imani, da irin wannan ne ma'abota ilimi, malumma nagartattu suka mene, suka tsira min riya'i, daga riya, wa hubut al amali, da lalacewa ayyukansu. Fa an Muhammad ibn Labid, ga hadisi daga Muhammad ibn Labid radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, yarfa'uhu ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga wannan hadisin zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar, lalle mafi tsoruwan abin da nake ji muku tsoronsa shine shirka karama. Qalu, sai sahabbai suka ce: wama shirkul asghar ya rasulullah, ya manzan Allah, ya ma'aikin Allah, ya dan aikin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, menene shirka karama? Qala ar-riya'u, ya ce shine riya. Yaqulu Allahu azza wa jalla lahum, duk masu yin riya Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ce musu yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama, idza jaza an-nas bi amalihim, idan Ubangiji zai sa kan kama bayi da ayyukan da suka aikata su a wannan ranar, sai a ce musu: idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya, ku tafi zuwa ga waɗanda kuke yin aikin bauta domin su, dan su gani, dan su ce kun iya. Fanzuru, sai ku gani, hal tajiduna indahum jaza, shin za ku samu wani sakamako a wurin su? Za su samu ba.
ولهذا الخطر العظيم, da irin wannan hatsari mai girma, khafa sahabatu wat tabi'un, sahabbai da tabi'ai suke jin tsoro, wa halul ilmi, da ma'abota ilimi, wal imani, da imani, min hadha al bala al khatir, suke jin tsoron wannan bala'i mai hatsari. Wa min dhalika al amsila al atiya, daga cikin misalai shine wannan malai yake cewa qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wallazina yu'tuna ma atau, wayanda ake ba su ma atau wa qulubuhum wajilatun, sanda aka ba su nan zuciyarsu tana raurawa, tana rauni, annahum ila rabbihim raji'un, cewa su ɗin nan zuwa ga ubangijin tabaraka wa ta'ala suke komawa. Wayannan mutanen da ake magana ake siffanta su da wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, innahum yabdhuluna al-juhda wat taqa, duk wani ƙoƙari da ka sani wayannan bayan Allah suna ba da shi fi ibadatillahi, wurin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Suna yin sallah, suna kulawa da salloli guda biyar akan lokaci, har da nafiloli, suna yin azumin Ramadana yanda aka ce su yi, har da na nafila, suna yin Alhamis wal ithnain ko, sannan suna yin siyama ayyamul biyad, duk suna yi wa'annan bayan Allah da wa qulubuhum wajila nan da ake magana. Suna ba da zakkan dukiyoyinsu, zakka ta wajibi da kuma zakka ta nafila. Sannan wa'annan bayan Allah fa suna yin hajji. Wayannan bayan Allah suna cire dukiyoyinsu suna ba da fi sabilillahi, suna cire dukiyansu suna ba da ayyukan alkhairi, suna yin sadakoki na nafila da sakoki ainihin sadakoki na farilla, suna sada zumunta, zumunta ta zuwa da kai da zumunta ta dukiyansu, duka wayannan fa bayan Allah suna yi. Da dukkanin wani ayyuka da ka sani wanda zaka iya lissafa shi a matsayin ayyuka ne na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala idan ka ɗauke shi a siffa ta dunkule. Amma haka fahum yarjuna rahmatallah, wallahi duk da wannan bautar da suke yi ba abin da suke fata sai rahaman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa yakhshawna azabahu, kuma suna tsoron azaba ta Ubangiji. Bautansu, biyayyansu ga Ubangiji, sallansu, azuminsu, zakkansu, hajjinsu, qiyamul lailinsu, qiyamul naharansu, sadakansu, taimakon addininsu, duk wannan bai hana su tsoro ba. Suna tsoro, shin Ubangiji ya amsa? Shin ayyukan nan sun amsa? Wa yakhshawna azabahu wa yakhafuna min Allah ta'ala, suna jin tsoro daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kada ya zamana cewa dukkanin wayannan ayyukan da suka yi su waye gari Allah bai amsa ba. Suna cikin wannan tsoron. Suna duk wannan ayyuka amma suna da tsoro a cikin zuciyarsu. Min alhisabi wal jaza, suna tsoron kada mu je Ubangiji gabansa yayi mana hisabi sai mu tadda cewa duk abin da muka aikata ashe babu lada a cikinsa. Suna tsoro, suna tsoron a ba su takardar littafinsu su ga ashe babu komai na alkhairi a ciki. Ba mutanen banza ba ne, ba mutanen banza ba ne, amma kuma suna tsoro. Ina ga kai ina gani, ina ga kai ina gani. Kai wasu ma daga cikinsu wallahi suna so su yi sadaka, wallahi ba su da dukiyan yi. Suna so su taimaki addinin, ba su da halin yi. Ku kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ake kiransu da mene? Ahlus suffa. Ku kalli tarihin Ahlus suffa, wayannan bayan Allah wanda suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ma'abota dukiya, zahaba ahlud dusur bil ujur, suka ce ma'abotan dukiya sun tafi da ladaddaki, ai sun kwashe ladar dukkansu. Domin su wayannan ma'abota dukiyar da suka tafi da ladan nan suna yin sallah kamar yadda muke yi, suna yin azumi kamar yadda muke yi, haka ne? Suna yin azumi kamar yadda muke yi, sannan kuma suna yin sadaka da mene? Da dukiyoyinsu. Su kuma kaga talakawa ba su da abin sadaka. Kenan gashi ga kuɗi, sannan gashi ya fi ka yin ibada. Duk ibadan da kake na azumi shi ma yana yi, duk ibadan da kake yi na sallah shi ma yana yi. Sannan kuma sai ya ɗara ka, shi kuma yana sa dukiyoyinsa, yana ciyarwa, yana taimakon addini. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, shin Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma bai sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi ba ne? Inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqa. Ai kuma Allah ya sanya muku duk wani subhanallah kuka ce sadaka ce. Sannan duk sanda ka ce alhamdulillah sadaka ne.
Kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. In ka ce subhanallah subhanallah, sadaka ake rubuta maka. Alhamdulillah alhamdulillah, sadaka ake rubuta maka. Allahu akbar Allahu akbar, sadaka ake rubuta maka, lada ake rubuta maka. Manzo Allah ya ce duk wani kabbara lada ne. Kai, duk wani umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki lada kake samu. To kun ji wa'annan fa bayan Allah kenan. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Qalat Aisha radiyallahu anha, ya Rasulullah, Nana Aisha uwar muminai, uwanmu, abun son mu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ahuwa alladhi yazni wa yasriqu? Shi wa'annan allazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilan nan, wanda zuciyarsu yake tsoro, yake cikin rauni, yake raurawa. Aisha take cewa ahuwa alladhi yazni, shin wanda yake yin zina ne, wa yasriqu, yake yin sata, wa yashrabu al-khamr, yake shan giya? Qala, sai manzon Allah ya ce, yabnata Abi Bakar, ya ke diyar Abubakar, sahabin manzon Allah, abokin manzon Allah, aminin manzon Allah, abun son manzon Allah, wanda manzon Allah ya fi son kowa a duniya kamar sa, babu wanda manzon Allah ya fi so kamar Abubakar. An tambaye shi, wani sahabi ya ga yadda manzon Allah ke son shi, sai ya ɗauka kamar babu wanda ake so kamar sa. Sai ya ce manzon Allah, ya Rasulullah, wa a duniyar nan wa ka fi so ne? Sai ce Abubakar. Ya ce kai, ya ce bayan shi ya ce Umar, bayan shi ya ce Usman. Sai ga ashe in ya ci gaba da lissafowa akwai maza a gabansa. Shi manzon Allah haka yake. Duk wanda ya zo gaban manzon Allah, manzon Allah ya nuna mishi soyayya ne. Manzon Allah yana son kowa, amma a zuciyar shi akwai wanda ya fi so. Amma ta kuwa ka fi so, ya ce Aisha. Aish yarinya ce ƴar karama, ƴar kyakkyawa, ƴar ja da ita, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga tarin ilimi alaji. Matan manzon Allah ita ce kadai tilo budurwa a cikin matan manzon Allah, Aisha. Yace la yabnata Abi Bakar, a'a ba haka ba ne ya ke ɗiyar Abubakar, aw yabnata Siddiq, ko kuma ya ce ya ke ɗiyar As-Siddiq, Siddiqu hadhihi al-umma. Walakinahu ar-rajul yasumu, mutum ne wanda yana azumi, wa yatasaddaqu, yana yin sadaka, wa yusalli, yana yin sallah, wa huwa yakhafu an la yutaqabbala minhu. Amma kuma a lokaci guda yana jin tsoron ko Allah bai amsa sallan shi ba, yana jin tsoron ko Allah bai amsa sadakansa ba, yana jin tsoron ko Ubangiji bai amshi qiyamul lailin sa ba, cikin tsoro yake. Qala Ibn Abi Mulaika, Ibn Abi Mulaika yake cewa adraktu 30 min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallama kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Yace wallahi na haɗu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 30 min ashabin nabi, sahabbai 30 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kulluhum, kowane ɗaya daga cikinsu, ya khafu nifaqa ala nafsihi, yana jin tsoron kada a waye gari a ce mishi yana daga cikin munafikai, yana jin tsoro. Kai ko yanzu har taskiya kake ba ma kanka. An yi magana, mu fa ahlus sunna ne, as-salafi al-athari, babu kamar mu, duk wanda bai addini irin nan addinin shi bai ba. Kana tabbacin an amsa addinin naka? Kana da tabbacin bautan da kake an amsa? Ku ji sahabban manzon Allah ne, kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi wama minhum ahadun yaqulu, babu ɗaya daga cikin su da yake cewa innahu ala imani Jibril wa Mika'il. Babu wanda yake cewa daga cikin sahabbai, ni kan yanzu a babin imani to sai dai a dinga haɗa ni da mala'ika Mika'ilu ko a dinga haɗa ni da mala'ika Jibrilu. Babu wanda daga cikin sahabbai da yake jin cewa imanin shi ya kai a haɗa shi da wayannan bayan Allah. Ina ga kai, ina gani, ina buƙatar in dinga maka na taskiya, ina maganan kai ma ka dinga kan yi ma kanka taskiya. Ya kamata dukkanmu ya zama na muna bautan Allah subhanahu wata'ala ne bainal khawfi war raja. Kana fatan samun lada a wurin Ubangiji, kuma kana tsoron kada a waye gari ibadan da kake yi ba amsa ba. Ya kamata mu gina bautan mu ne akan wannan yakuyan uwa. Babu taskiya, mu je na tsarkake kanmu, mu je na sanya ma kanmu sunaye da ke nuna cewa muna tsarkake kanmu ne, mu daina yan uwa. Wa qala Ibrahim at-Taymi, Ibrahim at-Taymi rahmatullahi alaihi ke cewa, kai kamar lokaci yayi ko? To mu tsaya sai mu tashi kawai a qala Ibn Abi Mulaika insha Allah. Sai mu ta kawo manganun sahabbai daga nan insha Allah har ƙarshen littafi.
Za ta kawo mana maganganu ne na magabata insha Allah, da kuma ainihin wasu ababe masu fawa'id da yawa insha Allah. Littafin ne yanzu ga baki ɗaya na jin fallon da ya rage baya ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda. Ya wuce falle shida? To da shida ne fa ni a nawa. Bai ban san a naku ba, nawa dai shida ne gaskiya. Eh, zaka biyar ne, zaka irga ne daga shafi na 49. Zaka irga. Ko ba haka ba ne ya Imam? To, naka me ya faru da naka to? To ai ko a'a, kalla nawa fa gashi nan. Kwara biyar ne. Eh to, naku an samu matsala.
Nashi ne shi kadai.
Nashi ne shi kadai ko? Kaga idan abin da yasa kake lissafa 10, mu kaga biyar ɗinmu shine shafi 10 kenan. Ko? Amma falle biyar. Ko? Haka ne? To, insha Allah muka dawo daga hutu, bai wuce mu karatu ɗaya biyu ba insha Allah sai a shiga sabon littafi. Kafin dai mu dawo littafin ko ɗazu na ga wani, na ga zai ɗan ba mu fawaid shi ma. Eh, to kafin dai mu tafi insha Allah ina iya tantance abin da za a yi sai in bar copy ko in tura ma Imam copy da za a yi kawai insha Allah. Eh, daga nan sai mu shirya kafin a dawo, sai mu nema taimakon Ubangiji, mu nema ainihin agajinsa insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.